Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 25 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Bacci mai rai da lafiya ta yi, tana farka kuwa ta kinsa kanta, ta saka wata jar riga mai ɗan kwali fari. Sai da ta gama shiryawa ta ɗauko wayarta da mata bata, ta fito ta rufe ɗakin nata, tana baza sassanyen ƙanshin nan. Ta nufi wajen lifta ɗin da za ta sada kanta da ɓangaren wajen ma, domin ta san Iman na can. Ganin kamar mutum ne ya shiga zai rufe, da gudu ta karasa saka hannunta ta riƙe, hakan ya sa ta ƙara buɗewa. Gabanta ne ya tsinke ya faɗi, haka shi ma lokacin da suka haɗa idanu. A hankali take ƙara takawa don shiga, domin ta riga da ta riƙe. Ba za ta juya ba. Shi kuwa haka ya samu kansa da ɗan janye hannunsa na hagu. Ya daina kallonta, ya matsa gefe yana jira ya ga irin abin da za ta yi mai. Ta gabansa ta ratsa ta tura bakinta sosai, ta samu zuciyarta da aiko mata da tambayoyin da suke iya saka ta dariya. Irin tambayar nan da za ka yi wa kanka a ƙasan zuciyarka, ka ji wata irin mahaukaciyar dariya na son kubce maka lokacin da baka shirya ba. A hankali ta samu kan nata yana ƙara cewa ta ɗan kalle shi. Hannun nasa take kalla, ta ce, "Kwal uba, to wai shi waɗannan jijiyoyi haka suke ko da yaushe a jikinsa sai ka ce mesa?" Hoton wani wada ne ya faɗo mata a rai wanda suke wajen babbar kasuwa. Yaron nasu ne yake ɗaga ƙarfe da dan rashin jin magana. Dama gashi gajere ba shi da tsayi, ga kuma ɗaga ƙarfe, sai hannayensa suka yi wani irin jijiyoyi a tsaitsaye. Da irin yadda jijiyoyin nan suka mummurɗe, Munira ma haka take kallon wannan mutumi a gabanta. Juyowa ta sake yi tana dubanta, sai kuwa ta kalli fuskarsa. So take ta tantance yaya fuskarsa take yi, don ita ba kallon shi take yi ko da yaushe ba. Da ta kalle shi ne ta gane ai kan nashi ma iri ɗaya ne da na wancan wadan na garin su. Shi kawai gashi ne yake rufa mishi asiri. Daidai lokacin ne kuma abin ya tsaya buɗewa, lokacin ne kuma ta sauke dubanta akan sajensa da labbansa mai launin ja. Haka kawai sharri irin na zuciya sai ta kawo mata magana. Wai jileban nasa kamar na baƙuwar karuwa. Dariya ce ta kubce mata mara sauti, amma kuma wacce idan ka kalli fuskar mutum zaka gane dariya yake yi. Kafin lokaci ɗaya kuma ta gumtse dariyar da take yi, ta juya da sauri da nufin tafiyarta kafin ya kama ta ya ci 'yan garinsu, kuma ta ce har da mai garin gabaki ɗaya. Bata san ta yaya ba, duk irin saurin da ta kwasa sai ji ta yi an danƙi hannunta. A karo na biyu kenan ya juyo ta a lokacin da bata shirya hakan ba, ya haɗe bayanta da jikin bangon ƙofar ɗakin ma kafin ya matse ta sosai. Tuni launin idanuwansa suka canja, wanda tana kallon su tsoro da firgici ta sa ta sunkuyar da kanta waje ɗaya. Jikinta sai karkarwa yake, tana zaro ido sakamakon hannun nata da ya riƙo ta sosai ya damƙe ta, gashi ya matse ta da jikin bango. A zuciyarta take cewa, na shiga uku ni Munira. Ni Munira yar oga, yau ni ce hannuna cikin na wani katon. Jikinsa rabinsa jingine da jikina, ga hannunsa ma yana goga kafata. Shikenan ta faru ta kare. A yanzu ta san babu mai raba ta da abun kunya sai Allah. Firgicin wannan ya saka ta ta karkarewa ta kwala ihun da ya saka ma zabura. Ita da Iman suka yo waje domin tana ɗakinta tare da Iman, so take ta shirya su tafi wajen likita wanda za a duba Abba, duk da ya ce ba zai je ba. Suna fitowa ba su ganta ba, sai da ma da sauri ta leƙa ta ganta kafin ta ga bayan hanja. Munira a haukace take faɗin, wayo na shiga uku na lalace. Dama a Hawaii ya taɓa min hannu, yanzu kuma ya riƙe min hannu. Ga jikinsa jingine da jikin na ma, wallahi shine alkur'an shine, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama idan ka ce kai zuwa za ka yi ka yi gaban kanka, sai ka haɗu da ikon Allah. Yanzu idan oga ya ganni da katon ciki, ina zan shiga da raina? Ga kuma dogari, wayyo ma ki raba mu, wallahi zai cuce ni. Dariya ce ta kubce mini dan hannun nasa kamar ba na mutum ba, shine ya ji haushi ya murɗe min hannuna.
Kuma dan Allah dariyar na kasa shaƙe ta ne, na yi na yi kar ta fito ta fito. Gashi dama kwanaki ya shuna mini zaki. Ikon Allah, wallahi tunda maman shi ta haife shi kukan jirgi kawai ke masa ihu aka kafin a saka yanayi na rashin ihu. Sai wannan yarinyar mai kama da mahaukaciya. Yanzu ba rashin hankali ba shi za ta kalla ta yi dariya, to uban me ta gani a jikinsa? Wai ta gan shi a lifta ta shiga ba ta kudar da shi, kuma shine ta jiyo ta fashe masa da dariya. Yanzu kuma tana cewa shine, to shine yayi me? Shi fa yana ta kira kamar da wasa ma. Ya ji tana ta kiran ma kamar da wasa. To me take faɗa mata, me take cewa ne? Shi fa yana ta kiran wayar ma ne bata ɗauka ba, shi yasa ya zo gidan, amma da yau ba wanda ya isa ya gan shi. Gashi kuma yana towa ya haɗu da wannan bigaggiyar tana neman haukata masa kai. Mace ta ɗaura hannunta a saman dantsen hannunsa, zuciyarta cike da addu'a Allah ya sa ya sassauta, domin har wata jijiya ce take tashi a saman goshinsa. A sanye ta ce, "Kal, menene haka? Zaka ji mata ciwo, kanwarka ce fa." Da sauri ya cika ta ransa ba ce ce, "Ma duk ke ce kika jawo, duk ke ce kika samu ka zo da ita, gashi tana so ta hana min kwanciyar hankali. Ni ban taɓa kai hannuna kan mace da nufin haka ba sai akan yarinyar nan. Ta bi ta addabe ni, ga kallo na da take yi, mai da ita zan yi ba zan iya ba, idan ba haka ba kuwa karya mata wuya zan yi." A tsorace ta yi bayan ma gabanta na dukan tara tara a ƙasan zuciyar tana alkawarin kwanan nan za ta koma garinsu, idan ba haka ba kuwa ba za ta sake fatan hanya ta haɗa su ba ko da da gaisuwa ce. Yana gama firari a ɓace ɗakin ma. Daga ma har Iman wani irin mamaki nake neman kashe su. Kai ikon Allah, ba ma Iman da ta mutuwar tsaye cike da mamakin wannan lamari. Wai Hanja ne ke wannan faɗan da haki akan wannan ya karamar yarinya. Wai dama yana doguwar magana haka da rikicewa, wai dama Hanja ɗin da ta sani ya iya irin haka. Mata rasa wani irin tunani ma za ta yi. A hankali ta janyo hannun Munira tana kallon ta da wani irin yanayi, a hankali ta shafa gefen fuskarta. A sanye ta ce, "Ke tarihi ce babba Munira, ni na san baban zawa kika shigo duniya ta. Munira, faɗa mini ta yaya hannunsa ya kai kan naki a farko da kuma yanzu. Dan Allah dota ki faɗa min a nitse ta yanda zan gane komai, kin ji?" Sai zazzara idanu take yi cike da tsoro tana kallon ma da Iman kafin ta janye dan kwalinta daga kanta. Dan ji take yi wani irin kaikayi yake mata kamar mai kwakwata. Ta shiga faɗin ta ce, "Ma kin ga dai daga Allah babu wani ko? Wallahi ban ce ya taɓa hannuna ba, daga maida masa wayarsa da ya ara min na kira ki shine ina mika masa na ga taɓa hannu, kuma ina ganin haka ma na wace hannuna." Da sauri Iman ta mazo ta ce, "Wayarsa ya ara miki?" Munira ta ɗan saki baki sakalau ganin yau ta yi mata magana da kanta. Ta daɓe baki ta ce, "To da wata waya kike so in kira ma? Ni da ban da wayar na bar ta a ɗaki." Wata irin ajiyar zuciya ta sauke tana gyaɗa kai cike da mamaki. Munira ta ɗora da faɗin, "Tun a nan na shiga tunanin kin ce min idan na ga ko hannu za a taɓa min naƙi. Dan ta haka suke fin ƙarfin mutum har ya samu ciki. Sai na shiga tunani kuma sai na yanzu da ya min, wallahi daga shi babu wani wanda ya taɓa min hannu." Ma kallonta kawai take yi, daga bisani ta ce, "Munira, je kiki ci abinci kin ji? Ga Iman nan ma yanzu take ce min tana jin yunwa, ku je ku ci." Iman ce ta giza kanta da sauri ta juya ta shige lifta tana faɗin, "A'a, na koshi." Hankalinta a tashe yake cike da ruɗani. Tabbas ta ga suna yi, amma darajar yarinyar nan da suka ɗauko a wannan garin har ya kai yayi faɗa da ita, amma akan me ya ara mata wayarsa? Ya salam, abin da take faɗi kenan. Munira kuwa kai ta kada abinta, ita ma ta nufi kicin domin so take ta je ai mata wainar ƙwai yau ma ta gwada ta ga ko za ta iya soyawa, kila za a dace. Ma a hankali ta karasa shiga. Ma a hankali ta karasa shiga kicin, ta sauke bakinta, ta sauke idonta daga kallon Munira da take yi. Ma da sallama ta shiga ɗakinsa. Wajen da yake zaune ya riƙe kansa da hannunsa ta nufa wato saman wani kujera. Zama ta yi ta tsira mishi ido a sanyaye ta kuma yi mishi sallama. A hankali ya ɗago jajayen idanuwansa a saman labbansa ya amsa mata sallama. Mata mika hannunta wajen dafe kumatunsa da ya muryar ta natse. Ta ce, "Me yake damun ka? Me yasa ka yi tagumi?" Hanta ne cire dubansa a kanta na ɗan wani lokaci kafin ya jiyo a sayin ya ce, Ma me yasa ina kiran wayarki ba kya ɗagawa? Haka ma Abi. Ajiyar zuciya ta sauke tana ɗan haɗe fuskar ta ce, dan na fara jin haushin amsa maganar ka komai ƙanƙantar ta. Ido ya tsira mata a ƙasan zuciyarsa ko mamakin ta ke son kashe shi. Lalle ya yarda cewa ma haihuwarsa ne kawai bata yi ba, amma irin yadda take karantar dukkan motsinsa sai abin ya rinka bashi mamaki. Wani lamarin sai uwa. Hankali ya sauko ya ɗora kan saman cinyar ta, muryarsa a sanye ya ce, ina fa neman auren, ko ɗazun sai da na so kallon wata a hawai, to kawai sai na ga tana ta kallo na, sai na ji haushin hakan. Wa me yasa da sun gani suke fara so nuna mini suna so na? Waye ni? Me na fi wani? Ni ina so na ga wacce ban dame ta ba, ina son na ga wacce za ta wahalar da ni. Ba kawai dan na ba, mai zaman jira ba mai zaman jira na ba. Dan kawai na ganta da ra'ayin kaina ji ina son ta har ma ta ja mana aji irin na mata. Ma san ban yarda cewa ni din take so ba. Sai na ga kawai akwai abin da take so duk wacce kuwa ta ce tana so na. Na Allah karki ya fushi da ni, rabona da mace tunda za mu yi tafiya nan sai yau. A hankali ma ke shafa gashin kansa tana jin yadda yake sauke ajiyar zuciya. Wai shi a nan ya yi magana mai tsayi. A sanye yadda ta ce, anya kuwa za a samu wacce za ka nuna mata so ta nuna maka a'a? Wace ce za ta ga yaro na tsaye a gabanta komai kyanta ta girgiza maka kai? Anya son kana so ka yi auren nan kuwa? Hannunsa ya ɗago ya ɗora saman nata da take ɗan shafa mishi. Ya ɗago ya kalli fuskarta kafin ya maida kan nasa hankali ya ce, ni na san akwai ta ma, akwai wacce ba kuɗi na ba, ba kyau na ko mulki na ke gabanta ba. Ni na san akwai tawa a killace a wani wajen, duk da zuciyata na cike da zulumin wace ce ita. Abin da na sani ko ma wace ce ita ɗin ba za ta amsa na a zuwan farko ba, kuma zan sha wahala domin na tankwasa ta. No ina dai za ta yi magana ya katse ta ya ce, no ina dai sa ran matata tana nan a kusa da ni, insha Allahu ita zan aura. Mace ta murmushi dan wallahi irin yadda ya magana sai ya bata dariya domin ya wani kwakwaɓe fuska dan kawai sa ta manta da fushin da take masa. A hankali ta shafa gefen fuskarsa ta ce, wace uwa ce za ta so yin fushi da yaronta? Wace uwa ce za ta kullaci yaronta? Idan kuwa akwai irin wannan uwa to bata dace ba. Ni bana fushi da kai domin wani abu sai halayyarka ita nake so ka canja. Bana son ka ɗauka cewar naka zunubin ƙarami ne. A zunubi babu ƙarami, balle idan mutum na yin sa kai tsaye. Kai musulmi ne, zina ta haramta a gare ka kal. Hannun nata ya riƙe a hankali ya lumshe idanuwansa ya ce, ma zan daina, ina ji a jikina zan daina. Mata ce, ka ce min ka daina, amma ina ka yi min alkawari shi ma ina. Dan Allah ka yi min alkawarin cewa ka daina. Ajiyar zuciya sauƙi a hankali ya ce, zan je na nemo miki surukarki, zan kawo miki ita, ki rungume ta, zan aure ta, zan samu wacce za ta zauna da ni, wacce za ta iya rayuwa da ni. Ma ba da ra'ayin mace sama da ɗaya, shi yasa wani sa'in sai na shiga tunanin anya kuwa zan yi auren kwanan nan. Ni na fi son na zauna da mace ɗaya wacce nake so take so na. Kallon ta yana murmushi ya ce, ina abba na kuwa, na yi missing ɗin shi. Ita ma murmushi ta ce, gashi ne yake fitowa a kansa, gashin kuma mai duhu kuma. Sai wata irin kunya ta hana ta karasawa, sai ma ta rasa ta yaya za ta faɗa masa kuma ɗin. Idanuwansa ya rintse yana jin yadda bugun zuciyarta ke canjawa, irin abin na taɓa mata zuciya. Hankali ya ce, kina so ya warke ko? Mata gyaɗa kai da sauri tana kallon sa. Murmushi ya mata ya tashi ya zauna a kusa da ita yana riƙe da hannunta. Hankali ya ce, yanzu za mu je mu kai shi wajen likita kuma sai ya je. Yar dariya ce tana kallon yadda yake ya haɗe girar gashinsa, irin za su raba hali kenan. Miƙewa yana faɗin, mu tafi. Hakan ma miƙewa ta yi ita ɗin ma cike da farin ciki domin dama ta fi son su je ɗin. Dan a can akwai kayan aiki komai da komai. Idan kuwa zuwa ne zai yi daga shi sai kayan aune-aunensa ba wani abu za a yi ba. Da sauri ta nufi wajen niƙab ɗinta ta ɗauko ta cire mayafin da ke kanta ta ɗaura, sannan ta ƙara yafa mayafin sosai a jikinta. Shigar ta ce kura a ido, kullum ma cikin shigar baya take.
Ko da ba kalar baka ba ce, amma abaya ce, kuma kowace kala za ta saka da niƙaf ɗinta. Haka kawai a ransa yake jin sha'awar irin shigar nan tata. Ji yake idan aka ce yau za ta fita ba shigar nan ba zai yarda ba. Yana wani irin jin shiga a ransa. Murmushi ya mace ya juya ya nufi waje. Ita kuwa ta bi ta ɗaya hanyar don fitar da fafa ta dabara. Tun da ya nufi falon yake jin dariyarta, haka kawai samu kafafuwansa da rage saurin da yake. Dan ganin ita kuwa mahaukaciyar 'yar nan da wa take dariya. Hanta ɗin da ba abin da ya shafe shi da abin da wani yake yi. 'Yan mata biyu ne su ma tsaitsaye da plate a hannayensu, masu aikin gidan ne, suna sanye da dogayen suke da rigar kicin, kawunansu da huluna irin ta koko. Ita ma ta ɗaura hula a kanta, ta cire ɗan kwalin kanta wanda ya sa gashinta bayyana har gadon bayanta, sannan ta ɗaura abin ɗaurawar nan da ake ɗaura idan za a yi girki. Munira ce ta ce, "Ku tsaya, ku tsaya, tsaya in ƙirga uku sai a taɓa a tare. Idan na ƙirga uku sai ku ci ƙwannan a tare. Duk wanda ta ce wannan nan bata yi daɗi ba, na san nan kawai mu yi faɗa ne ta faɗa. Don kun ga ta yi duhu, ai ba matsala ba ne, magi ne kawai na zuba da yawa." Wata dariyar ta kusa da ita saka ta ce, "Madan, wannan kwan fa ƙonewa ya yi." To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta ku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.